Kar ka ci bashi, ba a layya da bashi. Harka addini da sunna na kwanciyar hankali ne. Yanzu in ka yi layya ka sai bashi ka yanka, yau aka yi idi aka yanka, kafin a gama cin hanji dare aka ce ana sallama, sai gabanka ya faɗi. Me amfanin wannan layyar? Gobe za a yi ado a fita a gewaya a gaida juna. Za ka bi ta hanyar wanda yake sauraron kaci a in an jima za ka kama kuɗinsa. Ba a layya a yi bashi. In wani ya ce maka za a yi layya a yi bashi, to shi ya je ya layyan ya bashi, kai kakka yi. Ba a haɗa wato ai group, ka kawo na kawo, mu haɗa mu sai abin yankawa mai layya, mu ce mun yi layya. A'a, ba a hakan. Aka yi haka kawai watan da kenan. Wanda Allah ya horewa shi ne yake yin layya, ba wajibi ba ne. Wajibi ce kadai akan Annabi Muhammad, shi kadai ne layya take wajibi. Amma duk wani musulmi, komai girman ka, komai isar ka, sunna ce. Saboda haka yan uwa, kowa ya ƙoƙari ɗaya abubuwa hudun nan: raƙumi za ka ga, sai saniya, sai tinkiya, sai akuya, da su ake layya. Don maka can Allah ya hutar da kowa, sai aka juyo da mafi yawan lada daga rago, akuya, sannan kuma saniya, sannan raƙumi. Idan da Allah wahalar da mu yake so, sai a ce wannan ya yanka raƙumi ya fi kowa lada, wannan ya yanka sa ya fi kowa lada. A'a, wannan ya yanka rago ne ya fi kowa lada, don shi Annabi Muhammadu ya yanka. Shi kakan Annabi ma na farko da yi layya aka yi koyi da shi, Annabi Ibrahim, shi ma rago ne. Da Jibril ya zo da rago aka ba Annabi Ibrahim ya yi layyan da shi. Da Allah so yake wahalar da mu, sai a zo da ƙaton bijimin sa, kowa sai ya ƙoƙari sai shi ko. To ba haka ba ne. Kuma za ka yanka da niyyar kanka, da niyyar uwa da uba ko wasu sun ce da baba da mama idan sun tafi lahira ba sai kayan niyyar yanka musu ba. Wasu kuma suka ce a muminai ne, lada yana riskan musu. Shi sa mu duk layyan mu sai mun hajiya da malam babba. Babanka ko ya tafi lahira, wajen yanka ka halarto da shi da mamanka, don Allah ya kai musu ladan ake nema, ba nama ba. Idan kun kai ku 1000 iyalanka, ka samu rago ɗaya, ka gode Allah. A yanka da niyyar dukkanin iyalan, kowa ya samu yin layya. Nama ko wanda duk Allah ya ba, inda duk ka samu, bismillah. San Annabi ya yanka ga kansa, mun ji raguna biyu da Annabi yanka farare. Ɗaya ragon fari ne kal, duk jikinsa babu sofa ne ko ɗaya. Sai yanka shi kuma ya ambaci yankan a fili aka ji, dan ya koya mana. Mai yanka za ka ji shiru yake ko ana ambatan Allah, amma dan ya nuna mana yadda ake ce bismillahi, kowa ya ji bismillahi, Allahu akbar, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa alim, Allah karɓa daga Muhammadu da iyalan Muhammad. Sai aka kawo rago na biyu mai ɗan baƙi kaɗan a kansa kusa da ƙaho, amma fari ne shi ma. Da aka kayar, Annabi ya yanka shi, ce bismillahi, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa ummati Muhammadin. Duk musulmin al'umma mu abin yanka baka kwantar da hankalinka, ba komai, annabinmu ya mana layya. Ka san ko kayan karago 100,000 don layyarka, wancan da Annabi ya yanka maka kafi samu daga can. Mu ya ishe mu. Saboda haka kowa abin da Allah ya hore masa ya yanka, kada ya wahalar da kai. A dai farin ciki, a kyautata wa iyali, a yi mu'amala, a yi ziyara, a yi zumunci, a kiyaye sunnonin Annabi, shi ne kawai. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafa mana, kuma an samu yanka a ci, a ba iyali, a ba masoya, ba a siyarwa. Fata a yi sadaka da shi, ko a kafe a sa a masallaci ko a wajen karatu, ko kuma ka bayar. In ka ba wani talakan da niyyar sadaka, shi in ya je ya sayar ya samu kuɗi, duk yayi. Amma kai dai kakka sai da komai. Kana sai da wani abu daga naman layya ka ɓata layya. Allah ka kiyaye. Muna roƙon Allah ya karɓa gare mu. Kuma.
Ubangiji ya ba mu ikon bin sunnar annabinmu. Allah ya datar da mu da ikhlasi, yi dan Allah, da kuma riko da sunnar manzon Allah. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin mu. Allah ya kayar da kafirci da kafirai. Allah ya taimake mu duk inda muke, mu musulmi a duniya. Sannan Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya da dukkanin abin da zai faranta mana ciki, wa musamman jihar mu, ƙasar mu Kano. Allah ya dafa mana, Allah ya gyara mana. Allah Ubangiji ya zo mana da falalarsa, Ubangiji ya kawo mana da mushkilolinsa don albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu. Wannan kuma kwanuka.